Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Dabaibayi na Khadija Ahmad Kadi, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku daure ku danna mana subscribe domin samun labaranmu a duk sanda muka ɗora. Blank look ya bata without saying a word, ya maida hankalinsa kan waya. Sam da bata lura ba ta ci gaba da cewa, "Doctor, dama ka san Muallim B?" Kai ya ɗaga mata, "He is nice, right? You know what?" Kai Hashim, are you sure wannan ce yarinyar da bata da lafiya? Iya sani na idanunka garau suke, so kar ka sa ni tantama, cewar Hashim a ƙufule, don zuwa yanzu ya fara jin haushin sabbin attitude ɗin Anwar. Bro B ya ce, "Kana tunanin set up ne ko ya? Bro, can't you see tun shigowar mu take hayaniya, ko mu ba mu yi surutun da take yi ba. Haba, make her stop. Oh, bar shi. Bari na jira ku a ofis." Fita yayi suka bi shi da ido. Ƙasa ya kalle ta, ganin yacce ta yi kicin-kicin da fuska ya sa shi matsawa kusa da gadon. Tallafe da kafaɗar Hashim ya ce, "Sam, Dr. Hashim abokina ne, na zo gurinsa ne na ga file ɗinki. Shi ne na nemi alfarmar ganinki don na tabbatar ke ɗin ce." Murmusawa ta yi haɗe da lumshe ido ta buɗe su saman nasa. "Na gode, Muallim. Dr. Hashim is nice too, just like you. Ka san me? She often give me some chocolates whenever muka zo nan, and I share it with Amir kamar yadda ka koya mana, kuma ina ce mishi thank you." Faɗaɗa murmushinsa yayi ya ce, "That's very good, Sam, keep it up." Gyaran murya Hashim yayi, wanda ya ja hankalin Bello, ya girgiza masa kai, shi kuma ya amsa masa ta hanyar lumshe idanu. Saman kujerar da ke kallon gadonta ya zauna. "Sam, how are you feeling now?" "Fine, Muallim." "Good, ina so ki nutsu, zan miki wani tambaya, but you have to promise me first za ki bani gamsasshiyar amsa." Da sauri ta yi nodding, "Anything for you, Muallim." "Good, I want to know what actually happens before you fainted." Ɗago kai ta yi a firgice, hawaye suka hau shatatowa tamkar an buɗe famfo. Ƙare mishi kallo ta shiga yi daga baya. Baƙin takalmi Hermes sau ciki da ya sakaye doguwar farar ƙafarsa ta fara kalla. Shigar baƙaƙen kayan sun yi mugun tafiya da imaninta. Baƙin jeans da baƙar riga mai ƙaramin hannu shi ya kuma fito da haibarsa. Kansa da ke cike da baƙar suma da ta dabaibaye fuskarsa haɗe da saisayayyen sajensa ya kuma dulmiyar da ita a kogin begensa. Har tana ji ina ma a ce yana mata kallo ɗaya ya faɗa tarkon soyayyarta kamar yadda ta kamu farat ɗaya daga kallo ɗaya. Jin taku dab da shi har ana neman taɓa sahunsa ya sa shi saurin waiwayowa. Ƙiris ya rage goshinsu ya bugi na juna, direct idonta ya faɗa cikin nasa, wanda ya sanadiyyar tsayawar numfashinta na wasu sakanni. Ga ƙamshin sassanyen turaren Rich wanda ya haɗu da Versace da sauransu suka bugo ta har cikin ƙoƙon hancinta. Lumshe ido ta yi ta buɗe cikin nasa tare da tallafar fuska da hannunta na hagu. "Baby, ni dai sai na bi ka." Kuka take har da suburbuɗa ƙafa tamkar ɗiyar goye. "Habibti Rayya, ki bar ni na je, ba zan jima ba, zan dawo, kin ji?" "To, promise me ba za ka kalli kowace kucakar mace ba." "Na miki alƙawari." "Ba wani goodbye kiss?" "Kai baby, baka da dama." "To matso na baka." Ba zato ta sa hannu ta tallafo fuskar shi, tana ƙoƙarin manna bakinta saman nasa. Ƙiris ya rage su manne ya sakar mata lafiyayyun mari saman lintsima-lintsiman kumatunta. Zubewa ta yi a ƙasa ba tare da ya kalle ta ba ya faɗa ofis ɗin Hashim tare da bugo ƙofa da ƙarfi. Ya ce, "Idan na faɗa zai min irin yadda suka yi ma momina." Kallon juna suka yi da Hashim kan ya kalle ta. "Sam, kin manta yadda na yi punishing Adnan da ya cilla wa Sholi ball?" Ɗaga kai ta yi ya ci gaba, "I will deal with him.
Whosoever he is, kinji? Feel free and tell me. Kula da yacce take a tsorace ya sa shi cewa, "Trust me." Hanci ta ja ta fara da cewa, "Ban san wane ne ba. Kullum dare idan su Umma da kowa sun kwanta sai ya zo ya yi ta buga min ƙofa. To shine yau ma ya zo." Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya hana ta wata magana. Sam, me yake miki? Yana taɓa min jiki kuma da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashi yayi ya matso gabanta ya tsuguna, idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Muryarsa har bata fita sosai ya ce, "Sam, who is he?" "I don't know, he cover his face with a lion mask. I don't know, he cover his face with a lion mask." Ta kuma fashewa da kuka. Saurin kiran Munirat Hashim ya ce ta zauna gurinta, su kuma suka yo waje. Mu'allim, Umma na, ka kai ni gurin Umma na. Yana jin ta ya share tare da fita daga ɗakin da sauri. Jikin ƙofar ya jingina, ƙirjinsa na masa wani irin zafi. Hashim ya riƙo hannunsa yana bashi baki. Suka nufi ofis. Tun daga nesa ya hango mutum a yashe can bakin ƙofa. Da sauri suka ƙarasa, ya sa hannu jikin wuyanta da hannunta, jin pulse ɗinta na bugawa ya danna emergency button. Daidai lokacin nurse biyu suka iso. Suka cicciɓe ta aka ɗora ta bisa gado suka nufi wani ɗaki don bata taimakon gaggawa. Zaune yake ya yi crossing ƙafafunsa bisa tebul. Ya yi baya da kansa, idanunsa a rufe sosai ya yi nisa cikin tunani. Ba komai ke damunsa ba sai waccan ficiciyar yarinyar da duk ta ruɗa shi. A tunaninsa masifar da ya zazzaga mata zai sa ya ji sauƙin abin da ke damunsa. Sai dai tamkar ya hurara ta cikin zuciyarsa ne. To shin damuwar ta me? Ban san ta ba, hasali ma uncle aiki ya ba mu a kanta and her stupid family. Wait, who the hell is she? What is so special about her? And har uncle ya sa muke wasting precious time ɗinmu a kanta. All these answers are to be answered by Bro B. Jin zuciyarsa na tsananta bugawa tamkar za ta ɓallo mishi ƙirji ya dafe da sauri yana runtse ido. Please, wace ce ke? Me yasa za ki min haka? Numfashin shi ya shiga saukewa yana jin ƙirjinsa har ciwo ya fara. Saurin miƙewa ya yi daidai lokacin suka turo ƙofar. Neman faɗuwa yake Bro B ya yi saurin ƙarasowa. Anwar, lafiya? Girgiza kai ya yi yana faman sauke numfashi ba tare da ya furta ko kalma ɗaya ba ya koma da baya ya zube saman kujera. Bro B ya zo yana gyara masa kwanciyar ya riƙo hannunsa. Wace ce ita? Wa kenan? Fuska a murtuke Hashim ya ce, wacce ka wullar a bakin ƙofa? Wallahi baka da kirki, Anwar. Rufe ido ya yi yana jin Hashim yana masa faɗa bai hana shi ba. Har sai da ya ji shiru ya buɗe ido yana mai kallon Bro B ya ce, I need to know her more. Bro, yarinyar da uncle ya ba mu aiki a kanta. Baki ya buɗe zai fara magana ya katse shi. Tashi mu je gida. Ba tare da ya kalli sashin da Hashim yake ba ya ce, sai mun dawo. Ya fice Bro B na biye da shi bayan sun yi musabaha da Hashim. Ba tare da ya bawa asibitin third glance ba. Ya figi motarsa, ƙiris ya rage ya bugi security man ɗin da ke gate. Ranar duk samari ukun haka suka wuni sukuku. Anwar Sam ce damuwarsa, me yasa a duk sanda ya tuna da ita sai gabansa ya faɗi? Gashi Bro B yana ciwon kai bai samu bashi labarin Sam ba. Bello aka Bro B aka Mu'allim Bello ya ce da Anwar yana ciwon kai ne kaɗai don ya bar shi ya samu damar tunanin yadda zai fidda Sam daga cikin waƴannan mutane, yanda za ta bar cikinsu baki ɗaya. Don a yacce yake ji ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba matsawar tana rayuwa cikin iyalin Alhaji Kabiru. After all, ciwon da ake zargin wasu cikinsu suka yi still suna neman gurgunta rayuwarta. Menene aibinta don ta kasance cikinsu? Menene aibinta don ta aminta da su 100%? Ya Allah, wannan wace irin jarabawa ce kake yi wa baiwarka? Ubangiji ka tsare ta daga sharrinsu don tsarewarka. Da wannan addu'ar ya lumshe ido, nannauyan bacci ya yi awon gaba da shi.
Can ɓangaren Hashim kuwa hankalinsa a tashe yake, don yarinyar da suka samu saɓani da Anwar ta ƙi farfaɗowa sai bakinta da ke furta Bro A, wanda yake da tabbacin ji tai Bello ya ambata. Ba komai ke dugunzuma masa lissafi ba sai tunanin cewar yau suka yi alƙawari da iyalan mai girma gwamna cewar zai sallami yarinyarsu. Gumin da ya shitato masa ne ya sa shi zaro hanki daga gaban rigarsa ya share. Iska ya fitar ya nufi ƙofa da niyyar zuwa ɗakin Rayya, ya kuma bincikar halin da take ciki. Sa hannunsa bisa handle ɗin kenan ya ji an turo ƙofar. Wani kakkauran yawu ya haɗiya a lokacin da suka yi ido biyu da First Lady Hajiya Maryam Mai Nasara, gefenta gwamna ne His Excellency Dr. Jamilu Mai Nasara ne, wanda suka yi rakiyar commissioners ne da SAS. Har ƙasa ya sunkuya don ba su girmamawa. Tun kan ya furta wata kalma maganar First Lady ta daki dodon kunnensa. "Dr. Hashim, don't stress yourself please. Zan fi so mu ƙarasa ɗakin Rayya tukunna. Don ka ga taron nan duk nata ne." Yatsa ya sa ya sharce zufar da ke tsiyayo masa ta gefen kunne, a zuciyarsa kuwa ba abin da yake sai faɗin, "Anwar, ka saka ni yin ƙarya, ka sa ni jin kunyar dubunnan jama'a. Na tabbata yacce suka yi gangamin nan to tabbas zan rasa kujerata a yau." Ya kalli ƙanin mahaifinsa Commissioner of Health Dr. Safiyan yana ta sakin fara'a. Na tabbata fara'ar nan is going to be replaced by disappointment. Allahumma la sahala, ya shiga karantawa a zuciyarsa. Har suka isa bakin ƙofar, Bismillah ya ce da gwamna Mai Nasara. Yatsa ya girgiza masa da cewa a'a, a nan kai ne jagaba Doctor, kai za ka fara shiga. Dariya ya yi mai kama da yaƙe kan ya wangale ƙofar, inda suka yi ido huɗu da ɗiyarsu kwance ta yi male-male, mara lafiya zam. Rintse ido ya yi a zuciyarsa faɗi yake ta faru ta ƙare. Tun bare da ya buɗe ido suka yi ido huɗu da First Lady da ta kafa masa dara-daran idanunta. Ƙasa ya da kansa yayin da ya ji mahaifan nata na ƙoƙarin tashinta. Amma shiru maƙatau kake ji wai maye ya yi amarya. A ɗan ruɗe ya ji muryar Dr. Safiyan. "Hashim, ya haka?" Cijewa ya yi ya ɗago kai, "Uncle, surprise!" Sak ya tsaya da maganar da yake baki buɗe ta ci gaba. Mommy na ta rungume ta ƙanƙam, nan fa ɗakin ya cika da shewa, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Hamdala Hashim ya yi tare da kuma jingina jikin bango, idonsa kafe bisa fuskar yarinyar da ke ta faman zabgawa mahaifanta shagwaɓa, su kuma suna biye ta, ko don ita ce 'yarsu guda ɗaya tal da Allah ya ba su. Alhamdulillah, ita ce kalmar da ta suɓuce daga bakin Hashim. Dr. Sufyan da ke gefensa ya dafo kafaɗar shi tare da furta, "Allah ya biya ka da gidan aljanna. She is their source of happiness." Murmushi ya yi tare da sosa ƙeya don tabbas ya sani Allah ne ya cece shi, sai dai me? Maganar da Rayya ke faɗa ce ta sanya shi cikin wani ɗan ƙaramin tashin hankali. "Mommy, he is so handsome, ni dai Allah ina son shi. Idan ban same shi ba zan kashe kaina na mutu. Doctor, waye haka?" Nannauyan numfashi ya sauke, idonsa cikin na uncle ɗinsa ya furta, "Anwar." Dr. Sufyan ya maimaita sunan cike da mamaki. "CEO AB Machineries? Me ya zo yi Naija? What? Kana nufin yaron da na jima ina nema wanda ya rinƙa deleting ɗin request ɗina shi ne ya shigo garina?" Maganar da ta fito daga bakin mai girma gwamna kenan. Bugun zuciyarsa ne ya tsananta. "Anwar, you are in hot pepper." Waiwaye. Marigayi Amin Alfallah ɗan asalin jihar Kano ne, ƙaramar hukumar Dala cikin unguwar Lamiɗo Christian GRA area gidan shi yake. Ya rasu a shekara ta 2014, inda ya bar yara uku tal a duniya, tare da mata biyu, duk da Hajjo uwar gidansa sunan ya aure ta ne kawai, amma a UK take rayuwarta, don can mahaifanta suke, bai fi sau biyu ta taɓa zuwa Naija ba. Wig ko 'yan uwanta da ke Maiduguri ba wani kyakkyawan sani ta yi musu ba. Gaskiyar sunan Hajjo Maryam, yaranta biyu da marigayi Alfallah, Anwar da Bashir, sai ɗiyar Matarsa Sadiya, wacce take yaren Ebira ce, sun haɗu da marigayi ne sanadiyyar zuwanta ofis ɗinsa na Naija da ke Kano matsayin sakatariyarsa, inda ya ɗauke ta aiki har ta kai su ga ƙulla soyayya. Bayan aurensu Allah ya azurta su da yarinya mace, ta ci suna Bilkisu. Bayan rasuwar marigayi ta ɗauke ɗiyarta suka tafi, wanda har yau babu ita babu dalilinta. Duk kuwa da duban da Barista ƙanin marigayi Alfalla ya yi mata. Marigayi ya faɗi ya bar wa yaransa ɗimbin dukiya, hakan ya sa suke business ba kama hannun yaro, inda suka yi naming business ɗin nasu da AB, ma'ana Anwar Bashir. AB Machineries kamfani ne da ya yi suna gun producing qualitative kaya, hakan ya sa ƙasashe da dama ke kwaɗayin yin business da su. Sai dai ƙalubalen da suke fuskanta shi ne sam mamallakin kamfanin ba wai da kowa yake mu'amala ba, za a iya cewa kamar selecting yake. Game da maganarsu da mai girma gwamna kuwa, a kan wasu injina ne da yake so a siya a gurinsu don gyara shinkafar mu ta gida kamar yacce shugaban ƙasa ya ce a koma yi, sai dai ƙiri-ƙiri Anwar ya yi ko oho da maganar. Daga baya ma sai ya aika wa mai girma gwamna cewa ya nema a wani wurin daban. Wannan kenan. Dawowa labari. Doctor, ina so na haɗu da yaron nan within 48 hours. Ba wai ina neman yardarsa ba ne. This is an order from me. Cewar mai girma gwamna juya ga PA ɗinsa. Ka sa min cikin schedules. Idonsa kan Rayya ya ci gaba. Na miki alƙawari ko ta halin ƙaƙa sai kin same shi, kin ji? Girgiza kai ta yi cike da farin ciki. Amma Your Excellency, kar ki damu, komai zai zo mana da sauƙi insha Allah. Ya ƙarashe a hankali, zuwa can ya ɗago kai yana kallon Dr. Sufyan ya ce, babban likita, yaushe za ku sallame mu? Waiwayawa Dr. Sufyan ya yi sashin da Hashim yake, ya ce, Doctor, yaushe za ka sallami patient ɗinka? Yanzu ma za ta iya wucewa gida, zan aiko da magunguna zuwa anjima insha Allah. Allah ya kai mu, cewar First Lady bayan 'yan hirarraki da 'yan jaridu suka tafi, inda suka tafi suka bari Hashim da tunani yacce zai yi ya kai Anwar wurin mai girma gwamna. 'Yar dariya ce ta suɓuce masa da ya tuna yadda mai girma gwamna ya rinƙa alƙawarin mallakawa yarinyarsa Anwar. Mutumin da lafiyayyar mace ma ba kowacce yake kulawa ba, talk less of mara lafiya kamar Rayya. Lallai bai san waye Anwar ba. Mutumin da yake murɗaɗɗe, mutumin da idan ka yi dama hagu yake yi, mutumin da yake wa fari kallon baƙi. Bayan wasu awanni, Anwar Alfalla shine sunan da ya yi typing cikin system ɗinsa. Nan da nan ta buɗu, ya ci gaba da tura saƙonni tare da accepting wasu. Ƙwanƙwasa ƙofar da ake ne ya tsaida shi ba tare da ya ɗauke idonsa daga kan kwamfuta ba, ya ba da izinin shigowa. Babban mutum ne ya shigo, kallo ɗaya za ka yi masa ka san he is in his early 60 years. Yana tafe yana gyaran babbar riga. Sallama ya yi tare da jan kujera ya zauna. 5 minutes later, duk inda ƙuluwa ta kai ya gama ƙuluwa, Alhaji Mai Babura kenan, wanda ya yi tattaki takanas ya zo wajen Anwar don tattaunawa ta musamman. Daɗa karkacewa ya yi bisa kujerar yana hararar shi ƙasa-ƙasa. Ɗago kai ya yi a natse, murmushi maƙale a bakin. Barka da zuwa, Alhaji. Hope you didn't find any difficulty coming in here. Tambayar ta zo mishi kamar da rainin hankali. Basarwa ya yi, "A alhamdulillah, ya aiki? Na ga kamar kana aiki ne ma." A'a, no, kar ka damu. Na gama ai. If to say ban gama ba, da zan sallame ka ne zuwa wani lokaci. Jinjina kai Alhaji yayi, ya ci gaba, ko akwai wani abu da kake buƙata? Sir Anwar, kan maganar nan ce da muka yi a waya, kan fitilun babura. Jim ya yi, zuwa can ya sauke numfashi ya ce, Alhaji Mai Babura ko? Eh, ni ne. Na tuna, amma bari mu ga.
Wasu takardu ya janyo ya bashi ya ce gashi ya cike ya yi transfer yanzu. Haka suka ci gaba da tattaunawa har Allah ya sa aka dace suka rabu. Sam da ta tashi a firgice tana ƙwala kiran Abbanta da Ummanta har ma da Amir. Nurse Munirat ta faɗo ɗakin a guje. "Calm down, fine baby, menene ya same ki? Gashi Dr. Hashim ya fita, wayyo." Maraicewa Sam ta yi, "Please ki kai ni gurin Ummana da Amir kin ji, kar su tafi su bar ni." Kuka take bilhaƙƙi har da su majina. "Okay, ki yi shiru, bari na je na ɗauko waya na kira doctor." Girgiza kai ta a tsorace, tunaninta ɗaya wannan mafarkin da ta yi wai sun tafi sun bar ta, gashi tana ta neman su bata gansu ba. Wani sabon kuka ne ya subuce mata, zuwa can bacci mai nauyi ya yi nasarar ɗauke ta. Munirat da ke bakin ƙofa ta leƙo da farantin silba a hannunta mai ɗauke da allura ta shigo ta yi mata. Ta jima a tsaye tana kallon ta, ba abin da take ƙiyastawa sai kyawu irin na Sam. Zuwa can ta sauke ajiyar zuciya ta fita tana ƙunƙuni saboda wayar doctor da ta ƙi shiga. Ƙarar bell ne ta tashe shi jin sai dannawa ake ba ƙaƙƙautawa. Salati ya yi tare da miƙewa ya zauna, hannu ya sa ya murza idanunsa, ya kai hannu ya kunna bedside lamp. Idonsa ya kai kan agogo, 5:10 a.m. Wane ne haka? Tashi ya yi yana gyara zaman boxers ɗin shi. Ya nufi ƙofa. Firij ya tsaya ya sha ruwa sannan ya nufi ƙofa ya buɗe. Saurin juyawa ya yi ya kalli time kan ya waiwayo ya kalle shi. "Hashim." Winking ya masa ya raɓe ta gefensa ya shige ciki. Rufe ƙofar yayi ya biyo shi, saman kujera ya zube ya ce, "Lafiya dai na ganka da asuba haka?" Dariya yayi, "Ina neman rakiyar ka ne." "Rakiya yanzu? Taimaka min za ka yi. Na yi maka alƙawari daga yau ba zan kuma takura ka ba. Bare ma tafiya za ka yi, za mu jima ba mu haɗu ba." Numfashi ya sauke ya ce, "Amma ka san yau by 11 jirgi na zai tashi, right? I promise you ba za mu jima ba. What's so important da gurin da za mu je kuma ina ne? Ka san dai ni ba ɗan yankan kai ba ne, kana faɗa min magana ne zan fasa wallahi." Hannu ya haɗe gu ɗaya, "Yi haƙuri yallaɓai, ka shirya." Hararar wasa ya yi masa ya shige ɗaki. Sai gurin 6:30 a.m. suka kama hanya. Banda hamma ba abin da suke bugawa. Daidai wani tamfatsetsen gate ya yi horn. Gate ɗin ya buɗe. Ya nausa hancin motar cikin harabar gidan. Ya yi fakin suka fito. Wani matashin saurayi ya yi musu sallama tare da yi musu iso zuwa bakin wani pole cikin wata bukka. Zaman su ke da wuya ya fito sanye da jallabiya, hannunsa riƙe da mug. Sallama ya yi musu suka amsa. Kiran sunansa da ya yi ne ya sa shi ɗago kai, ko ba a faɗa ba ya san wane. Numfashi ya furzar tare da watsawa Hashim wani killer look. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mun haɗu a shiri.